Wato ainihin shi tan Allah ne cikin shakka. To kaga, to tunda shi bai da tabbacin Allah ya karɓa aikinsa, mu muna da tabbaci, mu Allah da yardan Allah, insha Allah Allah ya karɓa aikin mu. Insha Allah muna da tabbacin Allah ya karɓa aikin mu, shi yasa muke tawassuli da ayyukan mu kyawawa domin Allah ya biya mana bukatun mu. Kun ji maganar shi ko? To kuma wannan maganar nashi yake nuna cewa bautan da yake yi, shi yasa za ku ga alama ta rashin hankali ya gama bayyana tare da shi. Adama Allah ya gaya mana cewa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairu ma'anna bi. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke bautan Allah kan shakka. To Abul Fatah yana daga cikin su. Yana bautan Allah bisa shakka. Yana bautan Allah bisa shakka. Sannan sai yake cewa shi yasa ba zai iya tawassuli da ayyukansa kyawawa ba, dan bai da tabbacin sun karbu, saboda baya yin su da kyau. Alama ne da yake nuna baya yin su da kyau. Alama ne da yake na bai da kushu, bai da natsuwa. Kuma a bisa maganan sa ya nuna cewa a ganawan shi da Allah ma bai da natsuwa, a yadda yake bayyana mutane shi mara hankali ne. To da haka wannan magana yana ƙara tabbatar mana da waye Abul Fasadi. Jama'a kuma su ƙara fahimta daidai wa daida. Kuma muna warware wannan ne bisa ilimi, ba bisa ashariya shi da yake yi da zumuɗi da hargowa da rashin kunya da tsiwa da yake yi ba. Dan mu ba mu san wannan, ba mu gaje ta ba, kuma baka isa irin wa'innan abubuwan da kake su tada mana da hankali ba, wai har da zaka tsorata wani ya daina yin naƙadi akan abubuwan da kake. Muna nan muna bin ka, kuma mun san me kake yi. Kuma daga yardan Allah haƙan mu ya kusa cimma ruwa, jama'a sun fara gane waye kai. Wannan magana da muke cewa kai mahaukaci ne, jama'a sun fara gane kai mahaukaci ne. To shi yasa muka dan biye maka, ba dan kuma yasa muke biye maka ba, sai dan abubuwan da muke so ya bayyana ma jama'a sai ya gama gayyana kaf, sun watse sun bakka. Shikenan sai mu aje ka a gefe tare da lokacin da zaka sake fitowa kai magana jama'a su saurare ka ba. Haka wannan shine dalilin da yasa muke sauraron ka, ba dan ka isa a gidan karatu ko dan ka isa a matsayin ka na Abul Fasadi ba. Da haka wannan shine. Sannan abu na biyu ya sake cewa, wato ya sake cewa shi yanzu da aka ce a yi tawassuli da sunayen Allah kyawawa. Sunayen Allah kyawawa sun fi annabi tsarki ne? Wato maganar nashi yana maganan cewa kamar yana cewa shin Allah ya fi annabi tsarki ne? Shine abin da yake faɗi. Kaga a kai tsaye tuhumar Allah subhanahu wata'ala ne. Shin yana nufin cewa shin Allah ya fi annabi tsarki ne? Shine abin da yake nufi. Ita ce direct point ɗin abin da yake nufi. Shin Allah ya fi annabi tsarki ne? Shine ma'anar maganarsa. To don haka sannan idan da Allah subhanahu wata'ala yana so mai tawassuli da sunayensa kyawawa, da sai Allah ya turo sunaye ya gaya mana shi, sai Allah ya turo annabi dan ya gaya mana sunayen. Dan Allah ka duba jahilci da ƙidahumanci irin na wannan yara. Dama mun gaya muku bai karatu ba, alama ce da ya nuna baya karanta Qur'ani. Ga Qur'ani Allah ya faɗa ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunayen, Allah yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da shi. Sannan ga hadisin da ya tabbata cikin sahihai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wasu sun shiga cikin kogo, kogo ya rufe da su, sun yi tawassuli da ayyukan su kyawawa, kogo ya buɗe. Shin yana musun wancan hadisin ne kuma yana musun wannan ayan ne? Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, kuma duk abin da zaka hada da sunan Allah ba za ka raba shi da Allah ba. Shi Allah ya san da annabin ai, amma babu hadisi, babu aya wanda ya nuni kai tsaye ai tawassuli da annabi. Annabi ya riga ya mutu, ya rasu. Amma ga ayoyi, ga hadisai wanda suka yi nuna kai tsaye ai tawassuli da annabi da ayyuka kyawawa da sunayensa. In ka ce Ar-Rahmanu yana nufin mai rahama. Shi Allah mai rahama ne, kamar yake cewa ne bi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi in huwa al-azabul alim. Ka gaya ba bayina cewa anni, kaga sunan yana da alaka da Allah. Sai ka zo ka ce shin kanan tuhumar Allah ne, kuma a ka'ida ba a tuhumar Allah, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tuhumar Allah me yasa ya kaza. Yanzu kana tuhumar Allah me yasa bai turo sunayen ba, ya turo manzon Allah. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganar ridda ce, wanda idan da babar ridda za mu koma, Abul Fatah yayi ridda in banda wasu uzurori da za mu masa na jahilci ko tawili, da sai mu ce yannan kafiri ne kada'an, saboda ya tuhumi Allah. Kuma wannan alama ce da yake nuna cewa ya kama hanyar zagin Allah da manzon Allah. Kamar yadda muka gaya muku dan hakika ne, kuma za mu gaya muku a karatu insha Allah karatu zai bayyana, za mu yi taken karatu Abul Fatai dan hakika, ma'ana dan jerin zagin Allah da manzon Allah. Tunda kaji ya fara irin wannan gatsan, ya fara irin wannan kutsan, to.
Alama ce da yake nuna ɗan uwansa da ya zagi annabi a Kano shi ma yana kan hanya zai zagi annabi. Saboda duk wannan harwagiyar da yake da haukar da yake ba fa yana yi ne saboda manzon Allah ba, yana yi ne saboda shehu ne. Kai to kai wani Shehu Tijjani nan wai menene dole sai ka tsaya ka bi shi ne? Me yake baka? Me yake tsare maka? Ci yake baka ko sha yake baka? Wanda yake ciyar da ke yake baka sha shine Allah. Sai aka ce ka ba Allah ka shiga shehu, kai kuma ka ce ba za ka sake shi ba. Ku so kuke dole sai an baku kun je wuta ne? So kuke dole sai an baku kun je wuta ne? Shine tambayar da muke muku. To mu kuma wallahi tallahi ba za mu baku ku je wuta ba da ikon Allah, sai mu yi ƙoƙari mun tsamar da ku, sai dai illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu azab al-akbar, shine kawai. To da haka wannan shine abin da Abul Fatahi yayi, Abul Fasadi kai ko ya kuri ina da yin kuskure, Abul Fasadi ba zan ce Abul Fatahi ba, Abul Fasadi. Duk wanda zai mana gyara ya ce mu ce Abul Fatahi, ya je ya fara gyara mashi, ya daina kiran mala Asadu Sunna da Hasidu Sunnati. To idan ya daina to za mu daina mu ma. Muna yin daidai wa daidai. Da haka Abul Fasadi kuma da muka faɗa haka ai ba mu yi laifi ba, saboda Allah ne da kansa ya ba su irin wannan suna. Wa minan nasi wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Allah sai ce ala innahum humul mufsiduna. Allah ya ce su ne mabarnatan. To da mun ce mashi Abul Fasadi kuma sai mu yi laifi? Ba mu yi laifi ba, daidai ne muka faɗa, sunan shi ne na yanka Abul Fasadi, jahili mara sanin Arabiya. Sai yasa yaron nan Albadawi ne, Albadawi, Abul Fasadi Albadawi, ba ƙauye daga cikin ƙauyawa. In za ka yi bidiyo sai ka zo gaban TV, kai ya zo gaban TV ya zauna ya nuna cewa suna TV, saboda kai baka san ma wayewa na rayuwa ba, baka san kowa ya gama gano ka ba. Bakon TV sai ka je za ka yi bidiyo sai ka je gaban TV ka zauna kai ta zagin mutane, a san dai kana da TV. To mun san kuna da TV, wataƙila ma kila ɗakin wasu ka shiga ka ɗan aro waje ka tsaya. Kila ma ɗakin wasu ya je a waje ya tsaya domin ya bayyana mutane cewa shi yana jin daɗi. Jin daɗin ka na banza, in baka ba Allah ba wuta zaka je wallahi. Allah in baka ba Allah ba wuta zaka je. Ka je ka bayyana a motan wani ka tsaya ka yi bidiyo, yanzu kuma ka zo ka tsaya jikin TV, to ina ga nan gaba zaka je ka samu jikin jirgi ne ka tsaya. Abul Fasadi, Abul Fasadi, Allah ta'ala ya samu dace. Wannan ma yana ta faman tarayin tur, ina ga shi yana ga zai dawo. Allah ta'ala ya samu dace. Ai ba ana sake irin wannan magana ba, mutane ba za su daidaita ba. Allah ta'ala ka shirye da mu. Da haka jama'a wannan shine ɗan takaitaccen naƙadi. Za mu ci gaba da karatu kai tsaye yanzu, ba za mu tsaya muna biye ma wannan shashashen yaron yana ɓata mana lokaci ba. Da haka wannan shirman da kake malam Abul Fasadi, kafin ka zo ka ce za ka zo ka mahaifar raddi, Sheikh Haifar raddi, ko mutumin da ya ce zai zauna da Ibn Baz, kafin ka zo ka ce za ka musu raddi ko kuma ka jira su Kabiru kun ba su zo su tanka ka, ka fara zuwa da Allah ka fara gyara wannan yu'ajjaru ɗin nan, yu'jaru ne. Idan ka gyara kuma ka tabbatar da ka an ci gyaran ka a nan, da kuma yattabi'una inna ma yattabi'una hawahum ne, tunda ahlus sunna ne jum'i kake magana, ka gyara tukunna, ka fara bambance tsakanin mafaradi da jam'i tukunna, sannan ka fara bambance tsakanin yu'ajjaru da yu'jaru, tsakanin haya ta ma'ana da ta ma'ana haya da kuma wato ainihin sakamako, ka fara bambance wannan. Sannan kuma naƙadin da Mala Abu Aisha ya maka shi ma ka fara zuwa ka fara tabbatar da an maka gyara, ka ce kuma ka amsa. Sannan sai mu fara tunanin cikin malamai waye daidai da kai da zai saurare ka shine. Amma mutumin da baki wannan bai iya ja yadda ya kamata ba, amma wai shine zai ce wai yana mahaifan raddi, mara kunyan yaro ko. Da Allah yanzu, da Allah in zaka yi bidiyo ka daina nuna ma jama'a cewa dan wannan abin kunya kake yada malaman ku wallahi, saboda ya ka nuna kai ba albadawi ne, albadawi wanda yake kidahumi na kauye wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda haka in zaka yi bidiyo ka riƙa zuwa da Allah ka samu masallaci da ya dan ma'aji wanda an san nan ne wajen karatu, amma ba wai jikin TV ba. Kai dan wasan Hausa ne, su ne ke za a jikin TV. Eh, ko kai dan wasan Hausa ne, ko da ke kafi kama da su saboda yanayin lafazin ka kafi kama da ƴan wasan Hausa. Idan ma can ka koma wala da yafi dacewa da kai, amma harkan malanta ba taka ba ne wallahi, ko harkan ka ce kai malami ne. Yasa yanzu alhamdulillah, yasa mu muka ji daɗi da kace baka janye tsagaita wuta ba. Daɗin da muka ji ya fi a sa ka ce ka tsagaita, saboda ai mu so muke muga ƙarshen ka. In ba kana yin ba za mu ga ƙarshen ka ba. Idan ka koma je ka kai lif, to mai yiwuwa nan gaba kila ka taso da wani hayaniya da sauransu, an gama koya maka ka haddace, sannan ka taso ka zo ka yi. Amma yanzu ka ci gaba da bada wutan, mu ma mu bada wuta. Ai jama'a suna da hankali, za su tantance. Da haka Albadawi Abul Fasadi, a daina zama jikin TV ana wannan. Sannan wannan tuhumar Allah da kai, ka koma ka yi istighfari.